An kafa dokar hana zance tsakanin saurayi da budurwa a jihar Kano. Al'ummar yankin dai sun kafa dokokin ne domin tsarkake tarbiyyar matasa da kuma inganta tsaro a yankuna da dama a yankin na Kano. Al'ummar unguwar Sharaɗa da ke ƙaramar hukumar Birni ta jihar Kano sun ƙirƙiro dokoki guda 29 domin gyara halayyar jama'a da kare lafiyar mutane da kuma ayyukan da suke yi. Daga cikin dokokin akwai hana saurayi da budurwa yin zance da daddare, musamman ma a cikin mota, da kuma hana su wuce ƙarfe 10 na dare suna yin hira a ƙofar gida. Mahukuntan yankin dai sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda yadda damuwa take ƙara ƙaruwa da lalacewar tarbiyya take ta ƙara ƙaruwa da matsalolin tsaro da kuma rashin bin al'adu da suka dace, musamman ma tsakanin matasa. Wannan ba shi ba ne karon farko da aka taɓa kafa irin wannan dokoki a jihar Kano. A baya dai unguwanni guda biyu irin su Fagge, Tudun Yola, Kurna da kuma sauransu sun taɓa kafa irin wannan doka domin kula da tarbiyyar matasa waɗanda suke zama a yankunan. To wannan doka dai ba mu sani ba za ta yi aiki ko kuma ba za ta yi aiki ba, inda ya zama saurayi da budurwa ba za su yi hira a cikin mota ba. Bayan kuma daman an san in dai za a yi hira a cikin mota to an aikata rashin gaskiya. Masu sauraro, tashar Taskar Ji da Kunne nan ta kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Muleka Duniya, wanda wannan babbar tasha ta Taskar Ji da Kunne take kawowa. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.